Dakta.
Na'am. Na'am.
Mako 2 da ya gabata.
Na'am.
Kana cikin yi mana bayani sai lokaci ya ƙure.
Na'am.
Ka ce akwai wasu matakai da mawaƙi yake takawa ya agar a cikin waƙa har ya amsa sunan shi kuma a kira shi mawaƙi. To da mu da masu sauraro muna bin ka bashin fashin wannan baki.
Na'am. To shi wannan zancen ai abu ne wanda yake fili ga musamman wurin masu nazari.
Yawwa.
Yanzu ka kama shi Alhaji Mamman Shata? Ai ba wani abu yasa kake ganin yau ana magana shi har yanzu ba, sai irin wannan shaharar da ya yi. Yanzu idan ba Shatan ba, yau shekarar shi na ganin 27 a ƙasa. Amma har yanzu babu wani mawaƙi a ƙasar Hausa wanda ake magana kai kamar shi. To kaga irin wa'annan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa a gane irin shaharar da makaɗi ko mawaƙi ya yi.
To.
Baya ga shi kuma, idan makaɗi ya kai ya kawo, to za ka ga da shi da harshen da yake waƙa da shi da kuma ƙabilar da ya fito daga cikinta ya zama ɗaya da wa'annan abubuwan duka. Yanzu ka ga Mamman Shata? Ai kana iya cewa shi Hausa ne, shi kana iya cewa Bahaushe ne, saboda Hausar da Bahaushen sun zama kamar Mamman Shata.
To ya za ka yi a inda Shata ya ce ka ji waƙa tana fita gurin ɗan Bafulatana abu kamar harsashi? Kaga shi ba tabbatar ɗan Bafulatana ne.
To ai baccin ga zamani da ya kawo na yanzu komi na araba ne domin masu rauni su ɗauka.
To.
Ai ba ka iya bambance Bahaushe da Fulani. Yanzu shi Shata da yake ta wannan magana, ina tsammanin kaf daga cikin yayan da ya haifa ba mai jin Fillanci.
Sai dai kama a fuska.
Very good. Ina da shi ne kada shi ma dan Allah ya taimake shi ya taso a ciki, ya yi wa yau a ciki kafin duniya ta amshe shi ya fita hannun Fulanin ya zama na kowa.
Eh, kamar da yadda yake faɗa yake cewa shi a ƙauye aka yi shi.
Sannan kuma ya ce ya yi kama, gashi nan ya yi kama da ɗoruwa. Don a cikin dawa ka haifan kama ɗoruwa. Ina son wannan magana. Sannan ya ce daga gidanmu idan ka gitta bisa hanya, ya ce darnin gidanmu kana hangen uwata daga cikin gida. So kullum shi yana da wani abu da irin mashahuran mawaka, wato yana son rayuwa irin ta daji.
To.
Saboda kaɗaita da ke cikinta.
Haka.
Da kuma wadata. A birni nan da zaka ji kukan mota, nan da zaka ji ana ihu ɓarawo, nan da zaka in ka je cikin daji duk baka jin wannan abubuwan in baya ga 'yan kwanakin nan na baya.
Da muka zo rikicewar zamani kamar yadda Musa yake faɗa.
Kuma Allah ya ji kan Jibril Aminu da rahama.
Amin.
Prof.
Ya sha magana cewa a shiga cikin daji a ba Fulani karatu, a raba su da talauci. To inda Allah ya taimake mu, lokacin da Shata ya taso babu irin wannan bakin talaucin.
A'a.
Da ba mu san inda Shatan ma zai fada ba.
To dakata kafin ka ɗora. Shata ka ya ce daga ana ganin gyatuma ta danga. Da kuma yanzu da ake yin katanga ginin bulo da bulo, ka ce bakin talauci da babin da da babin yanzu wacce ta fi zafi?
Ai, sai a da, ai da wahala ka ji wani ne maka kukan yunwa.
A zai yi wuya.
Yawa, to ita kuma yunwa ita ce babban alama ta farko ta talauci. Ita ce ƙololuwa ta cikin alamomin talauci. Ai Shatan ma Allah ya ruwa asiri, saboda idan ka da ke ɓaro magana inda yanzu aka haife shi, to da ba san irin hanyar da zai fada ba.
Ba mu misali.
Ne sun kare sai asa were kaji ya gaya matan farko ba shanun gidansu suka kare, shi yasa ya fara waƙa.
To.
Inda ya tashi gidansu akwai shanu, wallahi da bai waƙa ba. Sannan sai ya ce Allah shi kawo rigima.
Ba ni da komai a riga.
Yawwa, sama kasa su haɗe, shanun kowa su bace, ba mu da komai a ruga. Kaji abin da ke kai da kawo cikin zuciyar shi.
Ya amayar.
To yanzu wanda ke tunani irin haka, kana iya tunanin abin da zai aikata?
In a wannan zamanin ne?
A wai ko a wancan lokacin, ai tun an ci ma babu irin wannan masifar ta yunwa da tsananin rashi. Ya kuma ce rigima in ta wuce sai ya kulli kulli, shi ya ce
Siya gwalgwal.
Na?
Rigima in ta wuce siya gwalgwal, kowa ya shigo.
Yawwa, saboda haka shi a lokacin nan daru yake nema saboda babu komai rugarsu.
To.
Ya ga masu ita na yanzu suna yi.
Yanzu wani irin tunani ake, irin wannan tunanin ake. Amma matsalar da ake bawa din, sai a zo a ɗauki mutum bai ma da abin da ci, ko sai a ce a sai da gida na ya biya shi.
Ko kaza bai da ita.
Ta yi mutu. To irin wannan abun suke da mugunta da hankali. Kuma bakin gwargwado masana irin su Jibril Aminu sun hango wannan abin tuni. Aka zo aka riƙa cewa a shi dan kishin Fulani ne, shi dan kishin Arewa ne.
Saboda yana ba Fulatani ba.
Yawwa. To duk irin wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abubuwan da su kansu su Mamman Shatan ai suka yi ta fama da su a sadda ya taso. Lokacin da Shata aka fara jin motsi na yi, Salihu Janki duk garau yake, yana hidimar shi, yana rukun shi, na zuwa ko'ina.
Ya kuma daɗe a cikin wannan sana'ar kafin Shata ya ɗago.
Saboda haka ko lokacin da aka samu yanci, Allah ya ji kansa Dauna, Allah ya mashi rahama.
Amin.
Ko a wannan lokacin za ka tadda a gidan sarauta irin na Sokoto, irin su Shata ba a cika ba su muhimmanci ba. To ai Salihu Jankiɗi shine sarkin kiɗin sarkin musulmi.
Wannan haka ne.
To ga sarkin kiɗi.
A kira wani.
Saurara kuma, eh?
A kira wani ma daga Katsina?
Wa. To ai a Katsina ma akwai sarkin taushin Katsina. A Zazzau akwai, ko ina akwai. Shi ya sanya ma waɗansu makaɗan sai da suka fito fili suka gaya maka matsayin irin su Shata. Cewa su wurin su annan makaɗan ba waɗansu makaɗan kirki ba ne.
Makaɗan 'yan bariki ne?
A'a.
To.
Mai daji.
A'a, wai shi Shatan.
Eh. Ai babban matsalar shi ta farko kalangu ma da ya sa. Ai kalangu na mahauta ne. Saboda haka ya za a yi ka je ka yi kiɗin kalangu a gidan
A gidan sarki? In ma ka yi ba ka da muhimmanci.
Shi ya sanya mai daji ya ce abin kiɗin sarki bai zan abin kiɗin 'yan mata ba. Kana zakara yi.
Eh, ai ba kace ya faɗi wannan?
Mai daji.
Eh, haka ne.
Har a wannan lokacin su Shata ba a daina musu irin wannan kallon mutum da balle lokacin da aka samu yanci. Ɗazu nake jin muna magana a cewa yau da Sardauna zai kai shekara nawa ne?
Shekara 60 in Allah ya kai mu ranar Alhamis zai cika da rasuwa.
Da rasuwar shi. To tun a wancan lokacin Shata an suke fama da gwagwarmaya irin wannan. Shi ya sanya ko da ya zo waƙar Usman Liman, Sadauki Shehu Magajin Mamma.
Mai Musawa.
Sai ya ce shi sarkin kiɗin Kanawa ne. Ba na Sakwatawa ba ne. Alhaji sarkin waƙar Kanawa.
Duna na Bilkin Sambo. A waƙar Sardauna ce ko?
Shi ne ke Sadauki Shehu Magajin Mamma.
Eh, a biki 'yancin kai.
Ni da ga zato na ma ai na ɗauka na goyi ba, sai aka ce a'a, Sadaukin Shehun ana nufin Usman Liman kenan. Magajin Mamman kuma Mamman Muhammad Dukku kenan.
To haka dai abubuwan suka tafi. Haka kuma Shata ya yi ta fama da irin wa'annan abubuwan. To shi kuma gashi har ko a lokacin alamu sun kwatanta cewa Allah kaɗai ya san inda zai tsaya. Saboda yanzu a halin da ake ciki yanzu, na gaya maka, duk makaɗin da ya yi wata 3 bai waƙa ba, kila sai ma ka nemi waƙa shi ka rasa.
Mawaƙan yanzu ba? Sai ɗan kaɗan waɗanda ba za a rasa ba.
Yawwa, to yanzu ga Shata shekarar shi 27, ya tasamma ta takwas. Amma kullum ƙara buɗe abubuwa ake, waƙoƙi ne ji ake wa'anda ba a taɓa jin su ba.
Haka ne.
Hassan Hadi kuma ya gaya mana, ya ce abin da Shata ya gaya mai cewa waƙar da ya amayas
ba ta kai.
Wato wanda yake nan a rayuwar shi. Wanda bai yi ba ta fi ta yawa.
Ta fi ta yawa. Ka ce Shata ya tafi da waƙa.
Yo, ai, kuma wallahi na yarda da wannan 100 bisa 100.
Ko me hujja?
Yo, ai, duk sanda Shata ya so ya waƙa, ga ko me ya so ya yi mawa, zai yi har ƙarshen rayuwar shi, har lokacin da aka ɗauke shi aka tafi da shi asibiti sai da ya sabo waƙa.
A'a.
So shi waƙa bata taɓa zame mai matsala ba, haka Allah ya yi shi. Da ya buɗe baki sai ta fito.
Ka zo da sabon zance.
Eh.
Har aka tafi da shi asibiti.
Har lokacin.
Yana fama da rashin lafiya amma ya waƙa.
A'a, daren da aka sallami Akagege a matsayin gwamnan jihar Katsina. Ya yi wasa a gidan gwamnati. Wanda ni ina tare da shi a lokacin.
To.
Tare da wani aboki na muka shigo, Alhaji Ali Ruwa, Allah ya ji kanshi. Shi ya fi shakuwa da Shata fiye da ni. Muna tsaye da shi ana jiran a fara dina sai ga Shata. Yana hangen mu ya ce, "Yawwa," ya ce, "A kawo mana kujera." Aka kawo kujera ya zanna, kirarin ya ce, "Kawo min guda biyu." Aka kawo guda biyu, ce ma Ali ya zanna dama, ni in zanna hagu. Haka muka sanya shi tsakiya, ina jin mun kai awa wajen 3 zaune kafin a kira Shata ya yi waƙa. Saboda haka ko a lokacin da yake waƙar, kana kallo wata irin mura yake mai muni wanda in ba ya shafe hancin shi ba sai kawai majinan mana neman ta zubo. Wallahi sai ne in yi kuka a lokacin.
Allah ji ƙarai, wannan maganar taka sai na ga da Muhammadu Tsangaya na da rai. Lokacin da Shata ya zo bakin Wafa, cikin Wafa zai yi wasa. Zazzaɓi ya rufe shi. Ba dama, ga 'yan birni kuma an karɓi kuɗinsu. Kai maro abunan, kai maroƙi irin masu kafin Tsangaya ya zo, sai ya fara cewa, "Jama'a, muna neman alfarma, zakin duniya na Ali yau ba zai sami," kafin ya ƙarasa.
Subhanallahi, subhanallahi.
Kafin ya ƙarasa, Tsangaya ya fito da gudu ya fubi.
Subhanallahi.
Ya fizge wannan microphone ɗin, cewa yake, "Bal, bal, bal, bari wannan zance. Sarki na baya mura, baya mashaƙo, baya zazzaɓi, baya atishawa." Ya gama wa Shata kirari.
Ba ruwan shi da ciwo.
Shi Shata kuma yana zaune yana kiransa, yana saurarensa. Sai da Tsangaya ya gama roƙo, Shata ya kalle shi ya ce, "Me yasa ka faɗi wannan? Ka tuna fa ni ɗan adam ne. Allah ne ya halicce ni. Allah zai iya jaraba ta da kowace irin cuta." Shi ko ya ce, "Allah taimaki zaki na Ali. Ai gani ne suna neman su ɓaran mana da tuwo." Sai ko Shata ya kada baki ce, "Ai ko in haka ne ko tuwon naka yayi ƙasa."
To fa.
Kaga shi Shata mutane kallon da suke masa daban, shi kuma inda ya aje kansa daban.
A'a, ai shi ma Tsangaya ba yana nihin bai ciwon ba ne, ai ya san yana yi.
Dama ai ziga ce kawai.
Yawwa, ai ya san yana yi.
Ziga ce kawai.
Shi wani irin mutum ne wanda na gaya maka kafin Shata ya fito. Duniyar kiɗi da roƙo ta ƙasar Hausa ta fi sanin Tsangaya fiye da Shata.
Yau malam, za ka iya tuna, za ka iya rera mana waƙa kaɗan daga cikin waƙar Tsangaya?
Aye lale, aye lale, maraba Tsangaya. Baka jin anan ta yanzu?
A'a, na ji ma 'yan wasan kwaikwayo su Shehu Kano sun ara sun mai da ita abu nan.
Yawa. Waƙoƙin asawara ne waɗanda ake tun kafin Shata ya shigo cikin sabgai. Lawai Tsangaya ya shahara matuƙar gaske. Fasihi ne, kai da jin magana ta kasan fasihi ne.
Ƙwarai ma kuwa.
Ai almajiri ne.
Saboda ban ji ba.
Ta ne almajiri ne.
Na gasken gaske, idan yana magana tauhidi sai abin ya baka tsoro. Duk inda ka ɗauke shi ya wuce nan. Kuma maganar karatu na addini irin na addini. Ai akwai tazara ƙwarai tsakanin shi da Shata. Saboda shi na tabbatar maka masani ne na addini. Ya yi karatun addini. Idan yana karatu na Alkur'ani sai abin ya baka tsoro.
Ta yi dakta, da yawan mawaƙan nan ma ba jahilai ba ne ba fa.
Ai dama ba a ce jahilci ba, ai ba ka wannan kalmar ba.
Ai jahili ma baya waƙa.
Sai dai wani ai ya fi wani horuwa.
Dama.
Wannan gaskiya ne.
To shi ake magana.
To, dakta.
Na'am.
Za mu sake aje wannan har ila yau wata maganar sai Allah ya kai mu mako na gaba.
To Ubangiji Allah.
A lokacin nan mai girma firimiyan jihar Arewa, Sir Ahmadu Bello, da shi da su Tafawa Balewa da su Akintola suka cika shekara 60 a duniya.
Na'am. Ubangiji da rai lafiya, eh.
Za mu ji Za mu ji yadda aka yi har yau ɗin ne shekara 60 ba a manta su ba, da kuma irin ayyukan ci gaba.
Da arziki da mahimma da hankali.
Kai Usmanu.
Mai rabo da yawa.
Garma mai saje.
Ba ka da wani mawaƙin ƙasa Hausa wanda bai kira sunan Sardauna.
Babu. Na ta nazari ni ma kaina na.
Amin, amin.
Mu kuma Allah shi kai mu lokacin lafiya.
Amin da Rasulullahi.
Mu kwana lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.
Amin, amin. Malam Musa, bari mu tafi gurin wannan kafin mai shiri.
Na kudu.
Sa mana abin ga.
Injiniya.
Injiniya, sa mana waƙan nan mu ji ta dambu.